Labaran da ke fitowa yanzu-yanzu na nuna cewa jami'an tsaron Najeriya sun kashe wasu manya-manyan 'yan fashi guda huɗu a jihar Kaduna. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku kai ga ƙarshen gajeren wannan bidiyon domin gaskata labarin da muke ɗauke da shi. Don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, ki taimaka ki danna mana subscribe, sannan ki liking ko comment akan wannan bidiyo domin ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku sahihan labarai a koda yaushe. Dakarun sojin Najeriya sun kashe 'yan fashin daji huɗu yayin wani samame da suka kai sansaninsu a jihar Kaduna. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya ce dakarun da ke cikin rundunar Operation Forest Sanity sun kashe mutanen ne a yankin ƙaramar hukumar Chikun. Cikin sanarwar da ya fitar a yau Lahadi, Mr. Aruwan ya ce sojoji sun bi sahun 'yan bindigar ne tare da kashe biyu daga cikinsu. Rahotannin sirri da gwamnatin ta samu daga yankin sun bayyana cewa ƙarin biyu sun mutu sakamakon raunuka da suka ji, cewar Aruwan. Kwamishinan ya yi yayin da rahotanni suka bayyana sunan Dogo Malam da Bello Malam cikin 'yan fashin da aka kashe. Ya ƙara da cewa dakarun sun ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da babur guda da kuma harsashai. To a nan ma kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ba da umarnin tsaurara tsaro a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, IGP Usman Alkali Baba, shi ne ya umarci kwamishinonin rundunar na jihohi da su ƙaddamar da tsarin da wato tsarin ba da kariya ga ayyukan babban zaɓe na 2023 ke karatowa. Kazalika, babban sufeton ya umarce su da su tabbatar da tura dakarun kwantar da tarzoma zuwa wuraren da suka dace. Sufeto Janar ya bayyana cewa tashin hankali da kalaman ƙiyayya da barazana, wato da barazana da rashin jimiri da yaɗa labaran ƙarya da tsauran ra'ayin siyasa barazana ne ga dimokuraɗiyyar ƙasar da tsaron ƙasa baki ɗaya, a cewar sanarwar da alƙali da kakakin 'yan sanda na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau Lahadi. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku yi mana liking, ku yi mana comment domin ba mu ƙarfin gwiwa dangane da irin yadda muke kawo muku sahihan labarai waɗanda babu gargada a cikinsu.